Annabi Musa alaihi salam mai tsayi da muka ji ga wannan sura. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙara faɗakar da mu da kuma kissa ta Annabi Adamu alaihi salam, wanda an maimaita ta a cikin Alkur'ani a gurare da dama, wajen gurare guda bakwai. A tunan ma an kuma kawo wannan kissa, amma an kawo ta a taƙaice. Kuma da Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan kissa ba don komai ba sai dan wato sanar da bayi ko yadda bayi yadda za su dinga misalta aikata abubuwan da Allah ya umarce su da kuma nisata da barin abubuwan da Allah ya hana su. Sannan abu na biyu kuma, Allah yana faɗa wannan kissa ta Annabi Adamu wanda ya faɗa a gurare guda bakwai da tunatar da bayi irin wato gaba da ƙiyayya da suke tsakanin ɗan Adam da kuma Iblis. Bisa Allah ya maimaita wannan sura, wannan kissa har su bakwai. Wayannan abubuwan guda biyu kuma mutum sai ya kula da su, wato zai samu kusanci ga Ubangiji. Shine yin abin da Allah ya ce bawa ya yi, da barin abin da Allah ya ce bawa ya ce, da barin abin da Allah ya ce bawa ya bari ya bari. Sannan kuma ya dinga tunatar da cewa fa akwai wani maƙiyinsa wanda yake so zai halakar da shi, wanda dukkanin mun san cewa idan mutum yana an ce ga wani maƙiyinsa, to za ga yana yin kafa kafa da shi ko? To haka Allah yake nema gare mu mu da Iblis. Shi sa Allah yake maimaita irin wannan kissa saboda wannan wa'azuzzuka guda biyu. Sannan kuma har ila yau kuma idan ka duba usulubi yadda Allah yake koro dacewar ayoyi, za ga irin wannan kissar duk da waɗannan abubuwan guda biyu, za ga wasu lokutan ana bayar da su ne in aka zo ba da kissar, za ga akwai ɓangaren da aka fi ba wa muhimmanci a cikin wannan kissa ɗin. Misali kamar a cikin Suratul Baqara za ga an fi ba da ƙarfi akan abin da ya shafi ilimi ko qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa 'allama adama al-asma'a. Za ga an ba da ƙarfi akan wani gurin, za ga an ba da ƙarfi akan nuna illar girman kai. Wani gun kuma za ga an ba da ƙarfi akan a fito da ɓalo-ɓalo gaba da take tsakanin ɗan ƴaƴan Adamu da Iblis da sauransu. To Allah ya ce wala qad ahidna ila Adama, haƙiƙa mun yi alƙawari zuwa Adam. Ma'ana Allah ya ɗauki yayi wasiya mai ƙarfi zuwa ga Annabi Adamu alaihi salam. Wannan alƙawari, wannan kuma alƙawari shine abin da Allah ya faɗa a gurare da dama a cikin Alƙur'ani, shine wala taqraba hadhihi shajarata, shine kada ku kusanci wannan bishiya. Lokacin da Allah ya sa su a cikin aljanna ya ce da su amma ga wata bishiya kada su kusance ta. To shine alƙawarin da Allah ya ce min qablu, tintini tintini, mana tun farkon lamari aka ba wa Annabi Adamu wannan alƙawari. Amma fa nasiya, Annabi Adamu sai ya manta, sai insaniya, sai mutuntaka ta same shi. Allah shi fa nasiya, sai ya manta, walam najid lahu azma. Allah shi ba mu same shi wato mai ƙarfafan ƙuduri ba, wana ba mu same shi mai himma mai ƙarfi ba, mana sai in sai mutuntaka ta rinjaye gare shi sai ya manta. A nan annisiyan mantuwa ake nufi, tare da cewa annisiyan a yare na Alkur'ani ina zuwa da ma'ana guda biyu, shine ana annisiyan mantuwa da kuma annisiyan kuma bari. An gane ko? Bari, wato Allah ya manta da mutum, barin abubuwa, an gane ko? To amma a nan yana nufin ma'ana shine fanasiya, shine sai ya manta. Allah ya ce ba mu same shi mai kuma ƙarfin himma ba da ƙarfin ƙudiri, wanda da yana da ƙarfin ƙudiri da ba zai manta wannan abu ba, amma sai mutuntaka ta insaniya ta same shi. Sabanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗannan Allah ya ce su suna ulul azmi, wanda su himmarsu da ƙudurinsu ya ɗari na sauran manzanni.
Shine wanda Allah ya ce da manzon Allah, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahu. Su sun ana ina su himma su mana ta ɗari ta waɗancan. To Allah ya ce mun same shi haka ba. Allah ya ce wa ko to Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati. To wannan da ya ce mun ɗauki alƙawari gare shi amma kuma ya manta. To a nan za a faɗi kuma bayani dalla dalla ya aka yi me ya aka yi manta ne da sauran kuma abin da zai biyo baya. A wannan mantuwa da Annabi Adamu alaihi salam yayi, akwai tattaunawa cewa an Annabi Adamu mantuwa yi, ai mantuwa idan mutum ya manta Allah baya kama mutum in yayi mantuwa. Mantuwa tana ɗaya daga cikin uzuri a shari'a. To amma abin da ya kamata a sani, Ubangiji ya zargi Annabi Adamu kamar da muka a ayoyi da dama, wanda sakamakon wannan mu'ataba da Allah ya yi masa, ya ce da shi ma ya ba aljanna ya sauko zuwa duniya. Amma kuma ai mantawa yi. To ai mantuwa a al'ummar manzon Allah shine mantuwa uzuri ne, amma a al'ummar da suka gabata mantuwa ba uzuri ba ne ba. Ina daga cikin abin da Allah ya yi wa al'ummar manzon Allah wannan lutufin, Allah mun gode maka. Da ba dan Allah bai muku lutufi ba, ka samu Allah ka yi sabo, mantawa kai ka yi sabo, kuskure kai ka yi sabo. Shine wannan aiki da rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah kada ka kama mu da abin da muka yi shi a bisa mantuwa ko a bisa kuskure. Kamar yadda zuwa cikin hadisi kuma Allah ya ce wa qad fa'altu, na amsa muku din, ya amsa mana. Shi sa manzo Allah ya ce inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Allah yayi wa al'umma ta rangwami, kaga al'umma ta ma'ana ba dukkanin wa al'ummomi ba. To shi Annabi Adam a nan mantuwar da yayi sai Allah ya masa mu'ataba, wanda da al'umma manzon Allah ne mantuwa ba za a yi mutum mu'ataba ba. Allah ce wa idh qulna lil mala'ikati, ka tuna ya rasulullah lokacin da muka faɗa ga mala'iku muka ce da su usjudu li adam, ku yi sujada ga Annabi Adamu, fa sajadu, duk sai suka yi sujada illa iblisa, sai iblis wanda tun da yana tare da su umarnin ya shafe shi, tare da cewa shi ba mala'ika ba ne ba, shi ne daga cikin aljannu. Aba sai ya kiya, sai ya kiye sujada. To da ya ki sai Allah ya ce fa qulna ya adamu, kuma ce ya adamu inna hadha aduwwun laka, lalle wannan makiyinka ne. To wannan shine abin da ake so a dada tunatar da mu a cikin wannan koro kisar da aka yi. Ana so a tunatar da mu da ƙiyayyar da take tsakaninmu da shi. Inna hadha aduwwun laka, Adamu wannan makiyinka ne. Fala yukhrijannakuma min aljannati. A inna hadha aduwwun laka, wannan makiyinka ne. Wali zawjika, kuma makiyin matarka ne. Fala yukhrijannakuma min aljannati, lalle kada ya fitar da ku daga cikin aljanna, ma'ana kada ya sabauta muku abin da za ku yi ku fita daga cikin aljanna ɗin nan. Domin idan kun fita daga cikin aljanna fatashqa, za ka wahala. In ka cikin aljanna za ka wahala. Wannan shine wahala da muke cikin ta yanzu. Kana cikin wahala. Ka fita nemowa, ka je kai ta rigima, ana samu abin za a ci a baki, abin za a ba wa iyali, abin da za a ɗinka a sa a ci. To wannan shine abin da Allah ya faɗa. Yace wannan makiyin ku ne, kai da matarka, kada ku biye ka biye musu. In ka biye musu to zai fitar da ku daga cikin aljanna. Sakamakon fita daga cikin aljanna kuma wasu abubuwa za su biyo baya, su ne Allah sai ya zayyana su a nan wajen. Za a wahala, za a ji yunwa, za a yi tsiraici, za a sha rana, za a yi kaza, za a yi kaza. Gashi na kuma Allah ya faɗa. Gashi kuma duk muna fama yanzu ko? To fala yukhrijannakum, lalle kada ya fitar da ku daga cikin aljanna. Fa tashqa, in kun yi haka za ka wahala. A nan an ɗauko magana ga mutane guda biyu, amma sai aka dire ga lamirin mutum ɗaya. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjika, makiyinka ne da matarka. Fala yukhrijannakuma, kada ya fitar da ku. Ku nawa? Ku biyu. Sai ce fatashqa, sai ka wahala. Me kuma ba zai a ce fatashqa ya ne ba, sai ku wahala. Sai aka guda ɗaya. Kuma malamai sun tattauna a nan wajen.
Tattaunawa ta farko a wajen malaman sanin ilimin mushakala sun ce an yi haka ne domin kulawa da ƙarshen aya, domin kun san ita suratu Daha ƙarshen ayoyin da muke karewa da imala ko da alifi ko ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Kaga nan ma karatu mu nan wajen shine fatashqa wala ta'ara wala tadha la yabla wa huda wala yashqa a'ama. To saboda haka, to da aka zo nan, idan aka ce fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqayani, ya uslubu kai ma sai ka ji ba daɗi ko? To an ce limura'atin mushakala, ma'ana ne ya dace, ma'ana mushakala nan kama a waƙa ana cewa me? Kafiya ko ana cewa kafiya, an gane a ilimin zubi kuma ana cewa kuma saja'i ko inda ya kare abin da ya kare. To an ce limura'at, shi aka ce fala yukhrijannakuma min aljannati, ake fatashqa, sai aka rubuta da don a kula da abin wannan akan malaman da suka kula da alfaz kenan. Wasu ba suka ce a ai duk da aka akwai wata hikima din, domin aya tana nuni cewa a aljanna me yasa ba za a sha wahala ba? Akwai kayan ci, akwai kayan sha ko? Amma aka zo duniya, to waye zai nemo? Sai ta ce fatashika, za ka wahala. Ma'ana in zai fita da ku daga cikin aljanna, amma in aka fita ko, to kai Adamu, to fa kai ne mai wahala, domin kai ne mai zuwa ka nemo. Shi sa da aka ce fatashika ɗin nan, ƙarshe aka ce kuma ba za ka ji yunwa ba, ba za ka sha kishirwa ba, domin namiji. Wani shi malamai suka ce an ce fatashika an danganta domin wanda yake wahalar nemowa namiji ne. Ashe wanda zai zauna a gida a ce matar ta nemo ko, wannan ya zama kenan, ya zama ko mu ce namijin moti ko yawa ya zama. To shine al'asal. Shi sa galibi wannan ayar malamai suke kafa hujja da ita cewa dama ita mace, asalin mace a nemo a kawo mata ne. In kaga ta fita nema, to akwai sai dai akwai wasu dalili ko kuma an samu wata baraka. Amma asali namiji ne aka ce ya fita ya nemo ya kawo. Shi sa wahalar nema a nan sai aka danganta ta ga ake fata shi kawa, domin kai ne mai nemowa. Allah ce kuma inna laka Allah ta ju'a fiha, lalle Allah ya lamunce maka cewa Allah ta ju'a fiha, cewa ba za ka ji yunwa a cikin ta ba. Allah ya lamunce maka cewa ba za ka ji yunwa a cikin ta ba. Wala ta'ara, kuma ba za ka yi tsiraici ba. Duk wannan yanzu ana bayanin da aka ce in kuka yadda ya fitar da ku daga cikin aljanna za ku wahala. To me wahalar? Shine Allah ta ju'a. An kuna ciki ba za ku ji yunwa ba, amma babu aljanna kuma to za a ji yunwa. Wala ta'ara, ba za ku yi tsiraici ba in babu aljanna. In ko ana duniya ana iya yin me? Tsiraici. Wa annaka, kuma hakika cewa har ila yau Allah ya lamunce maka la tazma'u fiha, ba za ka ji kishirwa a cikin ta ba, babu kishi a cikin aljanna. Wala tadha, babu zafin rana. Wannan duk shine bayanin ake za ka ce za ka sha wannan, za ka ji yunwa, za ka yi tsiraici, za ka zo za ka sha rana, kuma za ka zo kuma ka sha kishi. Isa duk za ka cewa ƙoƙarin ɗan adam yake ya nemo, yana so ya nemo ne domin ya ci, dan ya ci ko dan ya ci ya sha. Yana nemowa ne dan ya sutura, yana nemawa ne dan ya samu hutu. To shi to Allah, to duk waɗannan in kana cikin aljanna ba za ka same su ba. A cikin wannan mu za mu yi fahimta cewa tun ana mana bayani mai aljanna. To ta aljanna duk babu irin waɗannan, a duniya ake samun wannan. Kaga Allah ne ce in suka aka fitar kai za ka samu. To da aka fitar da shi din kuma sai gashi an samu wannan kuwa. Sai ka yi noma, sai ka fita, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza.
Allah to Allah bayan Allah ya yi musu wannan bayanin, yi wa annabi Adam wannan bayanin, Allah ce fa waswasa ilayhi shaytan, sai shaytani sai musu waswasi, shine ya dasa musu zance a cikin zuciyarsu, kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne. Qala, ga abin da waswasu yake ga abin da ya gaya musu, ya ce ya Adamu, ya ce ya Adam, hal adulluka ala shajaratul khuldi, shin ba zan nuna maka zuwa bishiyar dawama ba, wa mulkin la yabla, da kuma mulki wanda yake ba zai gushe ba. Cewa aljannan nan akwai wata bishiya wanda idan ka ci ta to za ka dawama, ba za ka mutu ba. Idan ka ci ta, wannan abin mulki na aljanna ba zai gushe ba. A nan abin da ya kamata a gane cewa dama ɗan aljanna mai mulki ne, kamar yadda Allah ke cewa a cikin suratul insan ko inda yake cewa wa idza ra'aita thamma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. Dan aljanna kenan. A wata qira'a masha wa malikan kabira. Dan aljanna ga kashi sarki. To ya ce wa mulkin la yabla, domin ita aljanna wato mai dan aljanna mai mulki ne. To wannan mulkin naka in ka ci wannan bishiyar ba zai gushe ba. Wannan kuma an ka ci wannan ba za ka mutu ba. Dan adam kuma ba son mutuwa ko? Kuma yana son mulki, kuma yana son dawwamin mulki, kuma ba ya son mutuwa. To da wannan abin ya yaudare su. Abin da za mu fahimta a nan, duk ɗan adam za ka yaudare shi ne da abin da yake buri. Mafi yawa ana yaudarar mutum da abin da yake so. Shi za ka samu cewa ko waɗanda ake cuta ko a yi musu 419 ko a yi musu menene, za ga kuɗi suke so. In an suna son kuɗi sai a shigar da su, ƙarshe sai su dirmiya a ciki. To kaga irin yaudara kenan. Ka sa ka kai hattara, in dai ana so a yaudari mutum, za a yaudari shi da abin da yake so. In an ga mutum, a yaudari mutum da kuɗi, a cutar da shi. A yaudari mutum da mace, a cutar da shi. Idan kai an gama mai addini ne ma ko sai a yaudare ka da addini, sai a cutar da kai. Yanzu ko irin yan Boko Haram ɗin nan da wasu ke ganin suka shiga Boko Haram, ai da addini aka yaudare su. To ana yaudaran mutum ne da abin da yake so. Shi sa Iblis ya yaudara Annabi Adamu da abin da yake so. Allah ya halicci dan adam baya son mutuwa. Wanda mun san kissar Annabi Musa da mutuwa ko da ta zo ɗaukar ransa ya mare ta. Dan adam baya son mutuwa, ɗabi'a ce. Kuma dan adam baya son ni'ima da Allah ya bashi ta yi mai ta gushe. To Iblis sai fahimci wannan, sai shiga ta wannan. Shi yasa akwai wani labari a Magana Jari ya kawo labari. In an karanta Magana Jari ta ɗaya, hikimomi ne wajen labarin Bururu da ɗan zaki ko? Ai a ciki akwai inda aka ce namun dawa sun haɗu suna shawara akan ya za su tseratar da kansu a bisa irin kamu da kisa da ɗan adam yake musu. A ciki abin zai baka ya darasi a ciki, dila wanda shine aka bi shawararsa. Ta ya aka bi shawararsa cewa shi ai yana da inda yana da wahala ɗan adam ya kama shi. Yace dalili, duk inda ya ga abincinsa ba inda ya kamata ya gan shi ba, ya ce sai ya haɗiye kwaɗayinsa, ya san da magana a wajen. Duk inda ya ga abincinsa ba a gurin da yake ba, to da magana a wajen. Yace duk inda kuma ya je ya ga wasu itatuwa wani ya sun marmakale ba a yanda suke al'ada ba, to zai ke to da magana a wajen, sai ya kewaye, sai ya gudu. To ya wani ai hikima ce. To kai ma duk lokacin da kaga an baka abin da ba wanda ya kamata ya baka ba, to ka tsaya ka ba abin a hankali. Haka ake yaudar ɗan adam. To Iblis a nan sai ya yaudari Annabi Adamu da cewa ai ita wannan bishiyar idan ka ci ta, dama gashi ya manta wancan alƙawarin na Ubangiji.
Da Allah ya sa ya tuna sai ya faɗaka, ya manta kuma ka ce kaga wannan bishiyar in ka ci ta ko ba mutuwa, kuma in ka ci ta wannan da wannan nima ko ta dawo kenan. Kuma sannan kamar da Allah wa qasamahuma ko ya rantse musu da Allah. Shi kuma Annabi Adamu bai san akwai dan mahaluki wanda ya san girman Allah zai rantse da Allah ba. To nan ma kuma akwai darasi ko cewa nagari bai san mugu ba. Ya rantse wa qasamahuma inni lakuma, ya rantse musu. To yayi rantsuwa da Allah, su san girman Allah, sannan kuma ga fa'ida da za a samu. To Allah ce sai ya musu wasuwasi da wannan fa akala ko a wa mulkin la ya bala. To amma matsaya a nan, amma fa akala shine karasan karatu, shine da yi musu wannan bayanin sai suka ci wannan itaciya, suna ci kuwa a take a nan sakamako ya bayyana cewa sun kauce abin da Allah ya ce su yi. Allah gane da mu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
إن لك ألا تجوع فيها